Duk malamin da wata barna ta bayyana, musamman ma shirka a tsakanin al'umma, ya ja baki ya yi shiru, ko don tsoro, ko don kwaɗayi, ko don wani abu, to Allah ya tsine masa albarka, la'ananne ne. Saboda haka nan wannan ita ce musiban zamani, dole a fito a yi bayani akan ta don a tsamo jahilai, musamman jahilai, don a tsamo su. An gane wannan su kai kenan. In an saba ma Allah ko an zagi, an ci mutuncin addini, su fito su yi magana, kar ce a ni dan siyasa ne, kada na yi magana na yi bakin jini a ki zaɓi wani. Wa ke zaɓen mutum? Allah. Duk yadda mutane suka zo suka so ka zama wani abu, ba za ka zanto ba in Allah bai yarda ba. Saboda haka ma ta sha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Duk abin da kake so ba dai kasance sai Allah ya so. Ma sha Allahu kana, ma lam yasha lam yakun. An gane wannan, yayi ƙoƙari, Allah ya sa dabbaka tayi.
Assalamu alaikum.
نحمده ونستعينه ونستغفره
Tasha mai suna Tashar Musulunci.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
An yi shi ne tun ranar
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله،
Ku biyo mu domin sauraron wannan
وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم،
wannan karatu da malam yayi.
وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة،
Tattauna da su a wannan lokaci. Bayanai a kansu ba.
وكل بدعة ضلالة.
Farko har ƙarshe, insha Allah ga cikakken wannan.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. A gwargwadon lissafi da yake gudana tsakanin mutane, tare da cewa akwai bambance-bambance wajen wannan kidaya na watan Sha'aban, to amma ana cewa dai yau Laraba zai zama 29 ga watan Sha'aban, hijira 1436, wadda ya muwafaka da 17 ga watan 6, miladiya shekara ta 2015. Idan Allah ya sa an ga wata yau da daddare ko da magariban nan a wani sashi na duniya ko na ɓangarenmu nan, zai zama kenan gobe Alhamis zai zama 1 ga watan Ramadana kenan, in Allah ya nuna mana. To da farko, kamar yadda muka sani, a kowace shekara a daidai wannan lokaci mukan fara tafsiri na watan Ramadana idan ta kewayo. To gashi Allah ya kawo mu, lokaci ya zo na Ramadana, muna cikin rayayyu kuma muna cikin waɗanda suke da lafiya har za su iya barin gidajensu ko angoyinsu mu taru a nan mu halatta kamar yadda muka saba a kowace shekara.
Mu yi tafsiri na wata guda, wato kwana 30 ko 29, gwargwadon yadda wata ɗin ya kama ko ya ƙare. To kafin mu fara, a kowace shekara mukan gabatar da mukaddima, wato introduction, kan abubuwan da suka faru ko kuma da muke tsammani za mu tattauna a kansu a lokacin da muke karatun mu na tafsiri na wannan wata. To muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wadda halicci kowa, ya zama shine mai renon kowa, kowa bawansa ne, ba shi da ɗa, ba shi da mata, ba shi da aboki, ba shi da ma'aifiya, ba shi da baba. Wannan ita ce aƙidarmu. To mai wannan siffa ɗin, muna miƙa godiya mai yawa a gare shi, godiya irin wacce take bata da iyaka, saboda ni'imomin da ya mana zahiratan wa batina, ni'ima ta fili da ta ɓoye, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. To dukkan ni'imomin da Allah ya mana, da na fili da na ɓoye, da wadda muka sani da wadda ba mu sani ba, muna masa godiya a kai. Kuma muna neman Allah ya gafarta mana kurakuranmu, zunubanmu waɗanda muka aikata ko da saninmu ko ba da saninmu ba, ko na fili ko na ɓoye. Muna neman Allah ya gafarta mana domin huwal gaffar, shi Allah mai gafara ne ko mai yawan gafara, tawwabun ne, rahim, mai yawan karɓan tuba, mai jin kai. Allah ka karɓi tuba mu, ka ji kanmu. Abubuwa da yawa sun faru a shekarar da ta wuce, mafi yawansu na bakin ciki. Ta yi sakamakon laifuffukanmu ne Allah ya jarrabe mu da su, sai za muke neman Allah ya gafarta mana, ya yafe mana, kar ya ci gaba da jarraba mu. Ba dan ce dubban mutane ba, miliyoyin mutane sun mutu daga bara zuwa bana, tsakanin mata da maza, da yara da manya, da tsofaffi da dattawa sun mutu a nan ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashe, musamman ƙasashen musulmi Gabas ta Tsakiya, irin su Iraki, irin su Syria, irin su Palestine, irin su Afghanistan, irin Somalia, irin su Mali, irin su Libya, irin su Masar, irin su Bama da sauransu. Miliyoyin musulmi sun mutu, an kashe su. In muka dawo munan Najeriya, an rasa rayuka da yawa. Waɗansu sojoji sun kashe su, waɗansu 'yan sanda sun kashe su, waɗansu 'yan Boko Haram sun kashe su. Inda za a tara mana rayukan da aka rasa a shekara ɗaya da ta wuce, to ina jin abin zai firgitar da mu, zai ba mu tsoro ƙwarai da gaske. A ce a tara su a wuri guda, a ce waɗannan rayuka a shekara guda muka rasa su, to gaskiya kowa sai hankalinsa ya tashi, kowa sai ya firgice. To amma saboda abin yawanci ɗauki daidai ake yi a wasu wurare. Mu nan Bauchi muna godiya ma Allah, abin da sauƙi in muka kwatanta abubuwan da yake faruwa irin su Maiduguri, irin su Yobe, irin su Yola da su Adamawa da sauransu. Munan da sauƙi, amma ba da ce ba a rasa rayuka ba, an rasa rayuka, amma ba su kai waɗannan wurare da na ambata ba. Da farko ya kamata mu sani, idan sabon Allah ya yi yawa, to musiba tana yin yawa, fitina tana yin yawa, rasa rayuka da yi yawa.
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Annabi Nuhu ya ce na yi wa mutane na umarni, na musu wasiya, na musu nasiya cewa su nemi gafaran zunubinsu, su nemi Allah ya gafarta musu laifuffuka da suka yi wa Allah. In suka yi haka, Allah dai ya yi musu musibu, zai ba su 'ya'ya da dukiya, zai sanya musu nutsuwa, shine waqar, as-sakina. Kenan ahe gafara na zunubin mutane yana zama sanadiyan samun sauƙi, sauƙin fitinu, sauƙin bala'o'i da mace-mace da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe. Domin yawanci idan Allah ya fushi da mutane ne yake saukar musu da musiba da fitina, wai ko ta yiwu su gyara su koma ga zuwa ga Allah. In kuma sun ki, to shikenan, wa in uttum uduna. Allah ce ko koma kan laifi, mu koma wajen azabtar da ku. In kun koma ku sake laifukan da kuke yi, sai Allah ya koma ya saukar da azaba. To waɗannan fitintunu da suke faruwa ba haka kawai ba ne. A'a, ba haka kawai ba ne. Allah baya kawo mutane da azaba haka kawai, sai akwai sanadi. Babban sanadi kuma menene? Sabon Allah, shirka, bid'a, tsafi, kashe-kashe na bayan Allah ba gaira ba dalili. In ba mu manta ba, ni a iya sani na, a iya sani na fa, ba a taba cin mutuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar cikin shekarar nan da ta wuce ba, musamman a nan ƙasar Najeriya. A shekarar ta wuce ne fa waɗansu suka sama ma Allah uba. Suka sama masa wanda ya fi shi. Wallahi ban taɓa jin wannan ba a rayuwa na sai a wannan shekarar ta wuce. A shekarar ta wuce ne fa aka ci mutuncin manzon Allah, har aka ce ko da dai taso daga kabarinsa za a tattake shi. Kuma a nan ƙasan aka yi, aka zagi manzon Allah, aka zagi Allah. To ya da ai ba da samu musiba ba, ya da ai ba da samu bala'i ba, ya da ai ba da samu mace-mace ba, ya da ai ba da samu kashe-kashe ba? Kuma wai ana samu wani tsakanin mutanen da suke ce suna sallah. A'a, ba ruwan Allah da sallan waɗannan, kafirai ne. Ba ruwan Allah da sallan su. Duk wanda ya walakanta manzon Allah kafiri ne. Duk wanda ya zagi Allah kafiri ne. Ko ya yi sallah a banza, ko ya yi sallah, in ya yi sallah ma wasa yake yi, wasa yake yi, yana da tsokanan Allah ne. Ka zage ni ka bani kyauta, ko ni mutum ka ci mutunci na ka ce kana so na, ka keta mun asiri alfarma, ka ce kuma kai masoyina ne. To balle Allah ya ce bai da ɗa, ka ce yana ma da uba ma shi kansa, ko ba ka bane? To gaskiyan magana, masu irin waɗannan abubuwa in ba taka musu birki ba, fitintunu suke ja mana. Ko da yake na ji gwamnatin Kano ta sanya takunkumi da doka wadda za a aika da ita zuwa ga majalisar dokoki ta Kano din a tabbatar cewa masu irin wannan maganganu na zagin manzon Allah da sunan wa'azi ko da sunan karantarwa ko da sunan taron maulidi, to za a musu hukuncin da ya dace da su. Wannan ya yi kyau, muna goyon bayan gwamnatin Kano ta yi haka, domin mutane ba sa tsoron Allah ma suna tsoron gwamnati.
Ba sa tsoron Allah, amma suna tsoron me? Gwamnati. Idan mutum ya san ya zagi manzon Allah za a ɗaure shi, ko za a yanka shi, ko za a azabtar da shi, ba zai zage shi ba. Idan mutum ya san ya yi galatsi ma Allah za a kashe shi, ko za a ɗaure shi, ko za a azabtar da shi, ba zai yi ba. La'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Haka Allah ya gaya wa manzo Allah, ya ce kafirai sun fi jin tsoron ku da tsoron Allah, saboda sun san ku da ku musu hukunci na zahiri, na kashewa a kashe, na daurewa a daure. To amma Allah da ba su ganin sa, ba su san shi ba, ba sa jin tsoron sa, sai za suke zagin sa, sai za suke sama masa ɗa, sai za suke sama masa aboki, sai za suke sama masa uba ma, su sama masa uba, saboda ba sa ganin sa, ba su san shi ba, ba su san shi ba. Amma kowa ya san gwamnati, kowa ya san kurkuku, kowa ya san jikinsa. Saboda gwamnatin Kano ta yi daidai. Allah sa idan an kafa doka din aiwatar da ita. Duk wanda ya ci mutuncin manzo Allah hukunta shi, kar ya jawo mana musiba, kar ya jawo mana bala'i. Duk wanda ya zagi Allah masa hukunci, kar ya jawo mana musiba, kar ya jawo mana bala'i. Haka shekaran ta gabata gaskiya abubuwa da yawa munana sun auku. To, abu na farin ciki wanda za mu iya ambatawa guda, wanda ya cancanci ambace shi, wanda muke fata kuma ya zama abun farin ciki ɗin ya zama alheri, shine canjin da aka samu, canjin gwamnati, wadda da a tunaninmu da tunanin kowa ana ganin canjin nan da wuya yi cikin sauƙi, sai an zo da an sake zo da jini bayan da jinin da aka zubar ta hanyar kashe-kashe, sai ana ganin canjin ma ba zai ba sai an zo da jini. To amma Allah da ke ce mai jin kai ne, mai jin addu'an bayansa, muka tashi gaba ɗayanmu da kwanmu da kwarkwatan muna ta addu'a ba dare ba rana. Ko a gidan rediyo aka samu sai ka ji a ce Allah, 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 Allah ka kawo mana canji, Allah ka kawo mana canji. Allah sai amsa addu'an mu, aka canje wannan gwamnati, gwamnatin da kowa ya san barnanta a fili yake, ba sai mun tsaya muna cewa ta yi kaza, ta yi kaza ba. Gwamnatin da ta wuce barnanta a fili yake, wasu musibu ma da ya faru ma tana da hannu a ciki, ko ba ta da hannu? Tana da hannu a ciki, na rasa rayuka, na talauci da sauran abubuwa na asha. Saboda muna fata wannan canji din ya zama na alheri, kar ya zama musiba a gare mu, kar mu zo muna nadama mu ce gara jiya da yau. Allah sauwaka. Allah kar mu zo muna cewa gara jiya da yau. Ya Allah, wannan roƙo da muka yi maka ka amsa mana, ka kawo mana canji. To Allah ka sa canji ya zama na alheri, ya zama na alheri, yadda za a samu zaman lafiya, addini ya ɗaukaka, mutane su bauta ma Allah cikin kwanciyar hankali, ba tare da tsangwama ba, ba tare da cin mutunci ba. Abubuwan da ake ganin sun yi wahala a nan ƙasan, Allah ya tabbatar da su. Wannan gwamnatin da ta kama, Allah ta ta riko, don sai muna addu'a, don ta lalace musiba a kanmu da ta koma, ko ba haka ba ne? Wadda ta gabata muke ce ta lalace, duk musiba akan wa yake? A kanmu ne, a kanmu ne. Da hakan nan Allah ta su riko, Allah ya sa su yi abin da ya kamata su yi, su bar abin da ya kamata su bari. Wannan shine. Kamar yadda na faɗa, a daidai wannan lokaci in Ramadan ya zo mukan gabatar da tafsiri a wannan masallaci namu na Juma'a da ke Dutsen Tanshi. To bayan ɗayar wannan gabatarwa, kun san mukan yi amfani da kafafe na watsa labarai, media service, rediyo da talabijin, don isar da saƙo ma waɗanda ba sa samu su zo wannan majalisi ɗin, su zo wannan masallacin, suna gidajensu, saƙo ya kai musu. Wasu ma suna ƙauyukansu, wasu ma suna garuruwansu. To bana ma kamar kowace shekara Akwai kafafen watsa labarai da za mu yi amfani da su, babu laifi mu faɗe su, saboda kila ku masu sauraro ɗin, ku ba su zuwa, kuna iya sanar da waɗanda ba su san lokutan ba. Tare da cewa na san akwai waɗansu bayin Allah da kowace shekara sukan buga lokuta na tafsirai duka waɗanda ake yi, ke zama kaman kalanda da lokaci da time. To amma wannan ba dai hana mu mu faɗa ba time da lokacin, in su ma sun zo sun buga babu laifi, ta can suka buga nasu daga baya ne. Amma mu tun da daga an fara mutane su fara sauraro, shi yasa muke faɗan tashoshin. A tashan talabijin, talabijin biyu da mu amfani da su insha Allah. Za mu yi amfani da NTA da BATV, waɗanda dukkan suna nan garin Bauchi ne. NTA insha Allah da mu yi amfani ƙarfe 10 zuwa 11 ko 11 zuwa 12. BATV ita ma 11 zuwa 12 na dare. Lokacin mun gama tafsirin mu a nan mun tashi, mai so ya saurara kaga zai saurara, riba biyu kenan. Ya ka za mu yi amfani da NTA insha Allah da BATV, dukansu da daddare ne. Sai rediyo, rediyo za mu yi amfani da BRC Bauchi kamar yadda muka saba kowane shekara insha Allah a lokacinmu na ƙarfe 9 zuwa 10. Sai kuma Ray Power, shi ma gidan rediyo ne a nan Bauchi mai zaman kansa. Mukan fara 10:15 na rana zuwa 11:15 na kowace rana. An gane wannan? Waɗannan su ne gidajen rediyo guda biyu da mai amfani da su a nan Bauchi, da BRC da Ray Power. Akwai gidan rediyo na tarayya wanda yake Jigawa, Dutse, na federal ne. Insha Allah za mu yi amfani da shi a can don isar da sako, musamman ma yana kusa da Kano, ana kamawa da wannan sassa ɗin. Su kuma yadda muka yi yarjejeniya da su, na ma ba su deposit. Insha Allah da saka ne kullum ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. 9 zuwa nawa? Zuwa ƙarfe 10. Kaga wannan lokacin an gama me? Sallan tarawihi, an gama sallar isha, wanda suke so saurara wancan sassan za su saurara daga 9 zuwa ƙarfe 10, awa ɗaya kenan. Kenan za mu yi amfani da kafafen watsa labarai guda nawa kenan? Guda biyar kenan insha Allah. An gane wannan? Muna fata abubuwan da za mu faɗa cikin tafsirin nan, Allah ya sa ya dace da muradi na shari'a da abin da Allah yake nufi. Allah ya kawar da mu daga kurakurai, ko ƙanana ko manya. Allah ya ba mu ikhlasi da duk abin da za mu faɗa, da kuma aiki da abin da muka faɗa ɗin ko muka karanta. An fahimci wannan? Sallan lokacin da mu fara wannan tafsiri, kamar yadda kuka sani, bayan sallar tarawihi ne. In mun yi isha'i muka yi tarawihi, da daddare sai mu fara. Kamar zuwa 9, 8:30 ko 9 saura haka muke fara. Domin sallah muka yi kiran sallan isha'i 7:30, 8 saura kwata mu shiga. In an yi sallar isha'i a zuwa yi tarawihi. Muna idar da tarawihi ko fita ba ma yi, kawai mu ci gaba da karatu mu mai awa guda. Sai kuma da yamma, da yamma kuma bayan sallar la'asar muke tafsirin yamma, don saboda muna yi sau biyu ne, ni da daddare, ni da yamma. Da yamma mukan yi ne daga ƙarfe 5 saura kwata har zuwa 6 da kwata. Wani lokacin 5 saura minti 10 zuwa 6 da minti 10, awa ɗaya dai muke yi. Waɗannan karatuttuka da muke da daddare da yamma su ne ake bayarwa, ake sakawa a waɗannan kafafen watsa labarai, rediyo da talabijin, don waɗanda ba su samun zuwa wannan majalisi kamar yadda na faɗa, su ma su amfana, su ma saƙon ya kai musu. An gane wannan? To wannan shi ne. Akwai mai neman ƙarin bayani ko abin da ya kamata na ambata ban ambata ba? Dokoki dai na majalisi dai an riga an san su kowace shekara, cewa kowa ya ƙoƙari ya kashe wayarsa lokacin da muke karatu ko muke sallah, domin wannan waya ɗin nan ta zama fitina, tana disturbing ɗin mutane a lokacin sallah da lokacin karatu, tana ɗauke hankali. Sai za muka saka doka nan masallaci, ba ma son lokacin da muke karatu ko muke sallah mu ji waya ta buga. Ka kashe wayanka tun daga wajen masallaci, kada ma ka zo cikin masallaci ka ce da ka kashe ta yi ƙara ko ta yi kiɗa.
Ba ma son haka. Ko kuma ka sa ta a silent, ka sa ta a system na shiru. In ma wani ya kira ka daga baya ka je ka gani, in kana da buƙatar kiran sai ka kira shi, amma ba ma son a buɗe waya. An gane wannan? Kuma lokacin da a fara karatu mun riga mun faɗakar kowane lokaci cewa a shigo masallaci a guje don neman kama guri a gaba, wannan ba daidai ba ne. Ka shigo masallaci shi cikin nutsuwa, nan wurin da ka samu ka zauna. Bai kamata ka zo ka yi ta keta cikin mutane ka ce sai ka zo gaba ba. Wannan ba daidai ba ne. In kana son gaba ka zo da wuri. Wannan shine ka'ida. An fahimci wannan? Akwai mai neman ƙarin bayani ko kuma wani abu? Bismillah. Alaikum assalam. Masu zuwa da abun hawa. Eh, gaskiya ne. Bara ma mun yi wannan bayani cewa ka zo da mashin ko mota, to ba za mu barka ka ɗauka ba, muna da masu kula da sai an tashi, saboda gudun ɓata gari. Dan yawancin barayin abun hawa suna ɗauka ne lokacin da mutane suka shagala suna jin karatu ko suna sallah. To ba ma so lokacin da muke sallah ka zo ka ce za ka ɗauki abun hawa, ko lokacin da muke karatu ka ce za ka ɗauki abun hawa. In kaga ka ɗauka, to sai dai mai yiwa gidanka an ce Allah ya sauwaka, gobara ta kama, ko iyalinka an zo an gaya maka ba lafiya, to nan kuma sai ka sanar da mu. In ka sanar da mu, akwai wanda za su bincika cewa eh, wannan abun hawan naka ne, sai ka fita. Nan ma kuma ya kasance akwai wurin da za ka fita din. Nan ba wurin da ka fita, kaga ba yadda ka yi. Mai yiwa mashin din naka yana cikin cunkoso, ko motar naka tana cikin cunkoso, kaga ba yadda ka yi ka fita, dole ka yi haƙuri, sai dai ka je ka hau wani a caba ka tafi. Daga baya ka zo ka ɗauki mashin din naka ko ka ɗauki motar taka. Wannan shine. Na'am, akwai wani? Na'am. Alaikum salam.
Malam, sai a ɗan sanarwa mutane dan an dawo da satan takalmi.
Eh, satan takalmi kan wannan ai ba an dawo da shi ba ne, dama barayin ba su bari ba. Dama rashin tsoron Allah ne mutum ya zo masallaci ya ce sata, an banda bushewan zuciya, kuma an kama mutum ma ya ce ai haƙuri. Ana rashin kunya ne ka saci kayan mutane, dubunka ya cika, an kama kuma ka ce ai haƙuri. Wani ai haƙuri? Har ma ka je ce wai ba zai sake ba, ba za ka sake ba, a ƙarya kake. Saboda haka duk wanda aka samu a yi masa kyakkyawan hukunci ya zama darasi. Dan rashin tsoron Allah ya kai ma matuƙa ce masallaci ɗakin Allah, mutane su yi sallah a sace musu takalmi su tafi gida kafa haka. Wannan cutarwar tana da yawa. Da haka duk wanda aka samu a masa kyakkyawan ladabi, sannan a ji miƙa ga jami'an tsaro, sai an ladabtar da shi, sannan a miƙa ga jami'an tsaro. Allah ya sauka. Alaikum assalam.
Malam, kuma sai game da sa ido.
Sa idanu.
Game da ga waɗanda mutum yake kwakwakwan bai yarda da su ba, ya yi ripota wasu a wannan ɗan danga.
Yawa, ga akwai mutanen mu yan danga, duk wanda baka yarda da shi ba kai masa kai report zuwa gare su, kai report ɗinsa zuwa gare su. Kuma kamar da kuka sani, mun hana da shigowa da leda bag ko wani kaya cikin masallaci. Ba a shigowa da leda bag, an gane wannan, ko wani ƙunshi. Single ɗinka muke so ka shigo kai kaɗai, saboda masallaci ba wurin tara wannan kayayyaki ɗin, ba wurin tara su. Haka kar ka zo da kaya hana ka shiga, ranka ya ɓaci, ko da wata leda, ka shigo kai kaɗanka. Na'am, bismillah mana.
Game da maganar tsaro ɗin nan,
Maganan tsaro.
Lallai
Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu.
shiga masallaci da muke na malam, yana da kyau a kawo wani tsari ko da da sallah tafsiri.
Eh. Eh. Eh.
Akwai tsarin cewa tun daga can.
Gaskiya ne. Sosai, insha Allah da mu yi wannan tsari din. Bara mun yi, bana ma za mu yi. Allah ya saka alheri, ka faɗakar da mu. Ina fata ai so yan danga suna ji. Allah ya saka. Na'am malam, can baya.
Malam, game da mata.
Game da mata.
Akwai yaran da suka yi akwai wa'ansu samarin su suna hira a cikin lunguna zuwa masallaci.
A wannan kan ai akwai masu sa idanu tun daga sallar tarawih har lokacin da fara tahajjudi, duk akwai masu sa idanu kan wannan insha Allah. Na'am. Bismillah.
Malam, yi maganar shiga bayan gida.
Shi magana shiga bayan gida.
Ledan fiya wuta ko kuma itace.
Eh?
Maganar shiga bayan gida da ledan fiya wuta.
Eh, ko itace, gaskiya ba daidai ba ne. Waɗansu ƙauyanci ne ban sani ba, mugunta ne ban sani ba. Bayan gida da ake amfani da ruwa ana flushing, ruwan ya kada bayan hanya tafi ko fitsarin, sai mutum ya zo da itace sai amfani sai jefa a ciki. Wani ya zo da dutse ya ce da itace ba sai jefa a ciki, sai abun ya zo ya Cika gurin bayan ya ƙi tafiya, fitsarin ya ƙi tafiya, mu zo muna ta ɗebewa da mota. Ba daidai ba wannan. An yi shi don ruwa ne kawai ka ja ya tafi, ba itace ba, ba dutse ba. Wannan mugunta kake yi wa kanka, kake yi mana, kake wahalar da mu, kuma ƙauyanci ne ma. Ai ba daidai ba ne. Ga ruwa, kai amfani da ruwa mana. Gara ma da toilet paper ne, eh, shi da iya narkewa, ruwa ya tafi da shi. Amma takarda, leda, pure water, sai ta je ba za ta narke ba, ita ta cunkushe gurin. Kana wahalar da mu, kana cutar da mu. Allah ya sauwaka. Na'am, ina ganin da mu karanta ayoyi yan kaɗan, ya zama yau ne farkon karatunmu. Malam, bismillah. Da mu tashi a suratul Naba'i, wato suratu Amma, aya ta 31 ina jin. Bismillah malam, a karatunmu na dare kenan fa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
To, muna farawa da sunan Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya datar da mu. Kamar yadda na faɗa, karatunmu na dare za mu fara shi ne a suratun Naba'i, aya ta 31, inda Allah yake cewa inna lil muttaqina mafaza. Nan Allah mana sarki yana bayanin hali ne na muminai. Bayan ayar da ta wuce, Allah ya bayani akan halin kafirai ranar tashin kiyama, inda yake cewa yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Cewa ran tashin kiyama mala'iku ba za su ceci wani ba daga cikin kafirai, ceton da za su yi na muminai ne. Muminan ma sai wanda Allah ya masa izini, ya zanto kuma a rayuwarsa duniya ya yi tauhidi, shine wa qala sawaba. To shine Allah yake bayani a wannan aya ta 31, halin muminai da abin da Allah ya shirya musu na ni'ima gara basa ran tashin kiyama. Ina Allah ce inna lil muttaqina mafaza, lalle muminai masu tsoron Allah suna da babban rabo, shine mafaz. Babban rabo ɗin shine menene? Aljanna, gidan ni'ima, wanda ba mai samun aljanna sai mumini. Allah ka sanya mu cikin muminai waɗanda samu wannan rabo ɗin da kai musu tattali, kai musu tanadi ran tashin kiyama. Allah kar ka sanya mu cikin 'yan wuta. Allah ka nisanta mu da wuta, ka nisanta wuta daga gare mu. Hada'ika wa anaba. Hada'ik jamu hadika, hadika shine lambu, jami'in sa hada'ik, lambuna. Gidan aljanna kullum akan siffanta da lambu saboda abin da ke ciki na ni'ima. Ko da nan yanzu duniya an kaga wanda suka samu wadata, sai kaga suna yin lambu, suna yin gona, ‘ya'yan itace yana ciki, ruwan sha mai kyau yana ciki, inuwa mai kyau wurin hutawa yana ciki, iska ma da zaka shaƙa mai kyau yana ciki, saboda yanayin dausayin gurin. Sai sa aljanna gida ce ta ni'ima, ni'iman ruwa, ni'iman 'ya'yan itace, ni'iman inuwa, ni'iman zaman lafiya, ba abin da babu a cikin aljanna. Hada'i gonaki ne masu tsirrai kala-kala, irin wadda mutum bai taba gani ba, bai taba ji ba, tunaninsa ba bai taba tsinkawo shi ba, yana cikin aljanna. Kai wa anaban da inabobi, inabin ba irin na nan ba, kala-kala. Kun san a nan duniya ma inabi kala-kala yake ko? Akwai bakin inabi, akwai jan inabi, akwai koren inabi, ga ya dangana da yanayin ƙasar da aka samo shi. To na aljanna ya tsere wannan nesa ba kusa ba, Allah kaɗai ya san irin yanayinsa.
Ana dai kusanto da tunaninmu ne. Wa kawa'iba atraba, ga matan gidan aljanna ba irin na duniya ba. Atraban ay mutaqarribat fi sinni, waɗanda shekarunsu kusan daidai yake, wata bata fi wata ba. Amma yanzu an nan duniya ne daga ga da matan da aka aura shekara 10 da wadda aka aura yau ba daidai suke ba wajen yarintaka, ko kuma da aka aura shekara 30 da ya wuce ko 40 da ya wuce da wadda aka aura da aka samu da iya adansu da kwambansu da iya maganarsu ba daidai ba ne. To amma aljanna duk daidai suke, atraba, tsarin juna. An gane wannan tsarin juna. Wa ka'asan, da kofuna na abun sha. Alkas huwa ma fi sharab. Idan akwai abun sha ne ake ce masa ka'as, in babu abun sha ciki ba a ce masa ka'as, sai da ce kob, kofi. To akwai abun sha, abun shan nan giya ne, madara ne, Allah dai kada ya san iya adadin abun sha din ya aljanna. Da abun sha dihaqan ay mamlu'atan, a cike kofunan da abun sha, duk irin wanda kake so, ko wanda kake so, duk wanda kake so, ba sai ka yi wahala ba. Ba kaman duniya ba ne, sai ka je ka sayo, sai a can kawai automatically gashi nan, kana kwance dai zo maka, in kana zaune zo, in kana tsaye ma dai zo maka. An gane? Ba sai ka je kana miƙa hannu kana ɗaukowa ba, duk inda kake dai zo. Haka Allah ya shirya shi. Dan haka ma wasu suka shirya da hakan din ai mutatabi'an, a jere bin juna. La yasma'una fiha lagawan wala kizzaba. Ka karanta? Allah ya ce 'yan aljanna ba sa jin lagawo. Allagawu huwa al-kalam al-batil, mummunan magana. Ka ji wata mummunan magana da wata bata maka rai? Babu. Bakin cikin duniya, za ka iya jin mummunan magana ko daga matarka ma, wani lokacin kai wasa daga ɗanka ma, wani lokacin daga abokinka ma, wani lokacin daga makwabcinka ma. Amma lahira ba wannan. Duk magana da ai maka magana ne ta jin daɗi, ta sarki, kai ma sarki ne, kowa sarki ne aljanna, ba mai bata maka rai, ba bakin ciki, ba bakin ciki. Wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ba gillu aljanna, ba hikido, an cire shi kafin ka shiga aljanna. Annashuwa ne kawai da jin daɗi. Amma rayuwar duniya za ka iya tashi lafiya kalau, baka rasa abinci, baka rasa abin sha ba, amma kuma ga bakin ciki an saka maka, ko ba ka ba ne? Ka rasa abin da yake maka daɗi. Amma lahira babu wannan, kullum farin ciki ne, kullum annashuwa ne, kullum jin daɗi ne. Haka Allah ce la yasma'una fiha lagawan, ba sa jin yashashshen zance, ba sa jin maganan banza, wani ya zage ka, wani ya maka ba, a babu wannan aljanna. Wala kizzaba, ai la yukazzibu ba'dhum ba'da, ba ƙaryatawa. Kamar magana ce ƙarya kake yi, wa zai ƙaryata ka? A ba mai ƙaryata ka. Yawa, maganan banza, maganan ba'a, ƙaryatawa, duk babu wannan aljanna. Sai sa ba ni'ima da ta kai aljanna. Gida ne kawai na farin ciki tutur, ba tsufa, ba mutuwa, ba rashin lafiya, ba rana, ba zafi. Yanayin daɗin da Allah kawai san iyakansa. Amma nan duk jin daɗin ka, duk wadatan ka, akwai lokacin da aka rasa daɗin. In AC ne ka ga ba wuta, in ma akwai janareton ya ɓaci, sai ka nemo mai gyara. Ko gane ba ne? Kafin a gyara ya kawo wahala. To amma can yana nan automatically ne, haka aka halicce shi yadda ake so. Aka ce masa zamo, sai ya zamo kamai kawai, zamo kun fayakun, kawai zamo sai ya zamo.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Ci gaba.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Na'am, yayi. Allah maɗaukakin sarki ya ce Jaza'an min rabbika, wannan abin da aka bai ma 'yan aljanna ɗin nan na ni'ima sakamako ne na ayyukan da suka yi a nan duniya: sallah, azumi, zakka, haji, jihadi da sauran abubuwa na ibada. Sai Allah ya saka mana da shi. Bayan wannan ata'an ga kyauta kuma, gratuity, kyauta. Wancan sakamakon aiki, to ga wani kyauta kuma da Allah ya mana saboda aikin mu. Kana sa'ayuhum mashkura, aiki yayi kyawu har an ba mu lada. Hisaban mai yawa, ata'an hisaba, kyauta mai yawa da Allah zai bayar bayan na aikinka, to ga sakamako kuma mai yawa. An gane? Kyauta mai yawa. Rabbis samawati wal ardi, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, mu kenan da aljanu da mutane da bishiyoyi da duwatsu, duk halittan Allah ne. In yasu bai yi ko ɗaya ba, ko yayi? A'a. Aruni faruni ma za ka raka ladina min duni. To ku nuna, Allah ce ku nuna mu halittar da wasu wanda suke wadda ba Allah ba, ku nuna mana halittar da Inyasu yayi. Faruni ma za ka raka ladina min duni, ku nuna mu, Allah ce ku ce ku nuna mana halittar da wasu suka yi wadda halittar su ne ba na Allah ba a nan duniya. A nuna mana halitta ɗaya, ko kiyashi ko sauro ko kuda, wadda Inyasu ya halatta shi ma ya zama Allah. Babu. To Allah shine Allah na gaskiya, shine rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, shine mahalicin sammai da kasai da abin da ke tsakanin su, bai tarayya da kowa ba. Da haka shi ya cancanta a bauta masa shi kadai, shi ya cancanci in ka zo faɗuwa ka kira shi. An gane wannan? Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman, kaji siffansa ar-rahman, mai jin kai, mai ba da kyauta. Allah ka ji kanmu. Allah ce kai, la yamlikuna minhu khitaba, ba wanda ya isa yayi magana da Allah in ba Allah ne ya masa izini ba, ba wanda ya isa. Kaji mai sarauta mai iko ko? Yawa, ba wanda ya isa. Kai ka buɗi bakinka ma sai Allah ya so. Amma zan iya magana da Inyas, ko ba haka ba ne? Ko ya so ko ya ki, zan iya yin magana. In ce in ya isa ya rufe bakina, ko ba gane ba ne? In ya isa ya rufe bakina. Amma Allah fa, mun yi sama faɗa masa haka, sai ya rufe bakin ɗin kuma. To Allah shine Allah na gaskiya. Yawa, ba a ganinsa a duniya, ba a ganinsa a jikin garu, ba a ganinsa a jikin gajimare. Wannan Allahn yan 419 ne ake ganinsa a jikin garu. Kun san Allahn yan 419 ko? In ga ya zo ce maka gashi can, daga kaje kana ganin sai a sace maka waya, sai a sace ma kuɗi. Dama yan 419 ne, yan kwaram, yan baranda. Wai wani yake ce wai ya je na wucewa, sai aka ce masa la ga in ya sana a jikin gajimare. Ya daga idanu sai aka sace masa 20,000. Ce to madalla, wa ya kai ka? Madalla, yayi, gobe ma ka sake zuwa ka gani. Wani kuma da ya je an ce masa gashi ne ya kalla, da bai gani ba suka dinga rankwashin sa, suka ce bai da rabon. Ce to kai ma wa ya kai ka har ka je ka gani? Kai ka da ana gani ne ma har ka je gani? Fa wannan ne kawai, ƙarya ne da iskanci, ba a ganin komai wallahi, wallahi ƙarya ne. Har ma na ce in sun gani ma shedan suka gani, shedan ne. Ka san shedan yana shigan shehunai, yana shigan waliyai shedan. Magabata sun sha tararwa, sai mutum ya je na roƙon mai kabari wali, sai shedan ya fito ce ni ne waliyi ne, me kake son biya maka? Dan ya mai da kai kafiri, ka daina roƙon Allah. Wallahi magabata sun sha samun irin wannan. Yawa, kun san shedan yana tashakkul, shigan mutane. Bayan shigan mutane bullo Abu Huraira ba, shi bai sani ba, sai da manzo Allah ya bashi bayani. Haka shedan yana tashakkul, yana canja kama, yayi shigan shehin kai fito maka da rawani da gemu da ido kuru-kuru, ce maka ni ne wali, wane ne shehu, wane ne, roki abin da kake so in baka. In ya kafurtar da kai kuma sai ya bace. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. La yamlikuna minhu khitaba, ba wanda ya sai magana da Allah.
Ba wanda ya isa. Sai Allah ya yarda, ya izini tukunna, ya yarda, babu yawa. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Na karanta tashin kiyama ba ma wanda ya sai ce bari je in ceciwa ne, babu shi, sai Allah ya masa izini tukunna. Man zallazi yashfa indahu illa bi izni. Haka ba wanda ma ya sai magana da Allah cewa ga muridi na wane, bari in cece shi, ban sa shi a jibu, ba wanda isa. La yamlikuna minhu khitab, ba wanda ma ya sai magana. Allah ne shi da kansa da ikonsa da rahamarsa zai ce ceciwa ne, sai ya ba da izini tukunna, sai ya ba da izini. Shi kansa manzo Allah ran tashin kiyama, bayan an yi taya wace wace wajen annaba, wajen manzanni, sun ce ba za su iya ba ceton. Wajen Annabi Adam ba zai iya ba, Annabi Nuhu ba zai iya ba, Annabi Ibrahim ba zai iya ba, Annabi Isa ba zai iya ba, Annabi Musa ba. Sai gaba ɗaya an zo wajen manzo Allah, sai je faɗi ta sujjada, ya je faɗi sujjada jikin al'arshi tukunna. Sai Allah ce masa, sai Allah ce daga kanka tukunna, roki a baka. Sai an masa izini tukunna. La yamlikuna minhu kitaba, ba wanda zai magana da Allah, wallahi ba wanda isa. Yawa, sai Allah ya ce yi maganan tukunna. Haka manzo Allah ma ya ce zai je sujjada ne, Allah ya ce masa irfa rasaka, daga kanka, washi ba tu shafa, nemi ceton a baka. Kaga Allah ya gaskiya, man zallazi yashfa indahu illa bi izni. Ba mai ceto a wurin Allah sai Allah ya ba da izini tukunna, sai Allah ya ba da ceto. Amma waɗansu mahaukata haka kawai, wani wai dai je su mogalin wurin Allah, wai da sa su a jihu, wai wa Allah ne da su mogalin a tashin kiyama. To in gaskiya ne, me yasa a sa su a jihu? A waje da su karara mana ana ɗiba ana kaiwa, ya sa su a jihu kuma rigan ka. Wato aqida mutum ta lalace sai ya zama mahaukaci. Allah, duk lalacin aqida ya kawo ka a gaya maka abin da ma ya saba ma hankali ma kuma ka yadda. Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mu. Allah ya ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Ar-ruhu a nan akwai fasarori na malamai kamar haka. Wasu suka ce Alqur'ani shine ar-ruhu, wasu suka ce mala'ika Jibrilu shine ar-ruhu, wasu suka ce ar-ruhu shine ran kowane mutum, raina ranka shine ar-ruhu ake nufi a duk wanda ka ɗauka kuma fassarar nata baka ma'ana. An gane wannan? Yawwa, masu bincike sun san haka. Duk akwai fassarar da malamai suka yi. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu, in mun ɗauka mala'ika Jibril, ranar da mala'ika Jibril da sauran mala'iku za su tsaya saffan su yi sahu a gaban Allah. Yawma yaqumu ruhu, ranar da zukatan mutane za su yi sahu sahu, zukata na zuciya na zuciyanka, raina ranka, bayan busa ta farko kafin busa ta biyu a mera kowa a jikin jikinsa. Kowace rai ta tsaya tana jira ne kawai a maida ta jikin jikin jikinta, sahu sahu, wani kan wani, aka ta fitowa rayuka. Rankan nan da aka cire to zai zo ya tsaya a gaban Allah, a dawo da gangan jikinka a saka shi. Lokacin wal mala'ikatu saba, lokacin mala'iku sun yi sahu sahu. An gane wannan? Yawwa. Yau mai kumur ruhu, wasu kuma ce a'a, ranan Alqur'ani dai tsaya a da tsaye da Alqur'ani a gaban Allah yau mutane hisabi. Lokacin mala'iku sun yi sahu sahu, a ce to ku ga Qur'ani, kun yi aiki da shi ko ba ku yi da shi ba? Qur'ani ya maka shari'a, Qur'ani ya ma wannan shari'a. Inda ka saba masa to shikenan ka sani, inda kai daidai ka sani. Yau mai kumur ruhu kenan, ranar da Alqur'ani dai tsaya ya zama shine dostor constitution din Allah wanda ya kowa hisabi a wani kowa aikinsa da shi. Alqur'anu hujjatun laka aw alaika, ko Qur'ani ya zama ka hujja ka tafi aljanna, ko Qur'ani ya zama hujja akan ka tafi wuta baka yi aiki da shi ba. An gane wannan? Yawwa. Don haka nan arruhu a nan ya ɗauki ma'anan mala'ika, ya ɗauki ma'anan Qur'ani, ya ɗauki ma'anan ran kowa, duka akwai malamai suka yi wannan fassara. Wal mala'ikatu saffa, lokacin mala'iku sun yi sahu sahu. Kai, la yatakallamuna illa man adina lahu rahmanu wa qala sawaba. Kaji Allah ya sake maimaita ko? Su kansu mala'ikun ba za su yi wa Allah magana ba sai ba Allah ya izini tukunna. La yatakallamun, ba za su yi magana ce mu ceci wani ba, a'a, illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah ya izini ce ku ceci wani tukunna. La yasbiqunahu bil qawli wa hum Bi amrihi ya'malun. Mala'iku ba sa riga Allah da magana, ba sa riga Allah da magana. A'a, ai ko yanzu ko kai ma kana girma mutum, ba za ka riga shi da magana ba, sai ka saurare shi ka ji abin da zai faɗa. Fadawa suna riga sarki magana? Oh, to haka mala'iku suke wajen Allah. La yasbiquna bil qawli. Yawwa, suna jira ne kawai ba da umarni. To ranar tashin kiyama ba wani mala'ikan da zai ce Allah barin je ceciwa ne, bai isa ba, ba ma dai fara ba. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su ba sa saba ma, su suna jira ne kawai a ce go, suna jiran umarni ne kawai. Da haka nan da yake cewa nan la yatakallamuna, ba sa magana da Allah akan su ceci wani, illa man azina lahu rahman, sai wanda Allah ya izini a cece shi. Kuma wa qala sawaba, ya zanto wanda za a cece ran a duniya zama sai magana da yake faɗa ta daidai ne, ba ta shirka ba ce, magana ce ta tauhidi, la ilaha illallah, shine wa qala sawaba. Ba Inyasu yake kira ba. Kun san abin da za muke magana Inyasu nan, don Inyasu nan yanzu ya zama musibar zamani. Ba kansa ne aka zagi manzon Allah Kano, ko ba kansa ba ne? Aka ce ko da ya fito za a tattake shi, ko ba kansa ba ne? Saboda shine musibar zamani, dole a yaƙi wannan musiba ɗin. Domin duk malamin da musiba ta bayyana a zamaninsa bai fito ya yaƙe ta ba, Allah ya tsine masa albarka. Da haka duk malamin da ya ja baki akan wannan magana bai fito ya magana ba, Allah ya la'ane shi, tsinanne ne. Sai ya fito ya yi magana, ya barranta da irin maganganu da ake yi na nema ma Allah abokin tarayya, na nema ma Allah uba, na nema ma Allah abokin tarayya. Sai ya fito ya barranta, ya nuna abin da ake ba daidai ba ne, tukunne ya kuɓuta. Karanta musu ayan da Allah ke cewa innal ladina yaktumuna, karanta.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Kun ji abin da Allah ya faɗa ko? Allah ya ce wanda suka ɓoye abubuwa na gaskiya da Allah ya bayani karara cikin Alkur'ani, suka ɓoye, suka ƙi gaya wa mutane, malamai kenan, kamar da Yahuda suka saba yi. Allah ya ce to Allah ya tsine musu albarka, kuma wayal anhumul la'inun, duk masu la'ana su ma yin muni su ma tsine musu albarka. Lu'ina alladhina
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Yawa, Allah ya ce an hude, an tsine ma Yahudawa a harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa. Me yasa aka tsine musu? Saboda munanan ayyukansu. Menene munanan ayyukansu? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Idan ana munanan aiki, ana nema ma Allah abokin tarayya, ana masa shirka, ba sa magana, sai su ja baki su yi shiru. Allah ya la'ane su, Allah ya tsine musu a harshen Annabi Dawud, wa Annabi Dawud ma tsine musu, a harshen Annabi Isa, wa Annabi Isa ma tsine musu. Saboda nan duk malamin da wata barna ta bayyana, musamman ma shirka a tsakanin al'umma, ya ja baki ya shiru, ko don tsoro ko don kwaɗayi ko don wani abu, to Allah ya tsine masa albarka, la'ananne ne. Saboda haka nan wannan ita ce musiban zamani, dole a fito a yi bayani akan ta don a tsamo jahilai, musamman jahilai, don a tsamo su. An gane wannan? Kusan wannan aya ta 38 akan ta za mu kwana insha Allah. Gobe za mu tashi aya ta 39. Sauran aya biyu ne a gama sura. To shikenan, da yana cewa saura minti 5 ne, to mu ƙara samu da to.
ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Amma wannan dai kai mu har mu ba da lokacin tambayoyi, ba dai kai mu bari gobe mu tashi ana ba matsala, tunda ba wai gaggawa ake ba, almuhimmu dai a fahimta. Saura minti 5 ne ko? To inda mai tambaya cikin minti 5 mai amsa mana tambayoyi ya dan tafi course ne, Malam Sagiru, yana jin mai yiwa ko gobe ko jibi zai dawo. To amma akwai mai tambaya ta baki, minti 5 din za mu ƙara sai tambaya. Alaikum salam, bismillah.
Game da Magana da aka yi na shirka.
aka yi na shirka ne. Yau na je Kano.
Yau ka je Kano.
Eh, na ji gaskiya sun ɗauki mataki.
Sun ɗauki mataki sosai ko? Gwamnan da kansa, ka ji maganansa.
Kai so biyar ina cikin moto a cikin.
Eh, a cikin gari.
Yana cewa lalle lalle Ba da a bar malamai barkatai.
Lalle lalle. Barkatai ba, eh, gaskiya ne. Eh, na ji ma a labaran BBC shekaran jiya, gwamnan gaskiya ya yi ƙoƙari. Kun san yadda Kano take, gida ne na ɗariƙa na shirka, amma duk da aka iya fitowa cewa ba za a bar masu irin wannan maganganu na zagin manzon Allah, na cin mutuncin manzon Allah ba da a bar su dan da sunan wata ɗariƙa ba. Ai yayi ƙoƙari ko? Abin da ya kamata 'yan siyasa su kai kenan, in an saba ma Allah ko an zagi, an ci mutuncin addini, su fito su yi magana, kar su ce a ni dan siyasa ne, kada na yi magana na yi bakin jini a ki zaɓi wani. Wa ke zaɓen mutum? Allah. Duk yadda mutane suka zo suka so ka zama wani abu, ba za ka zanto ba in Allah bai yarda ba. Saboda haka ma ta sha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Duk abin da kake so ba dai kasance sai Allah ya so. Ma sha Allahu kana, ma lam yasha lam yakun. An gane wannan, yayi ƙoƙari, Allah ya sa dabbaka tayi. Na'am.
Suna yaudaran su ne bisa kan dalilin cewa
Ce suna yaudarar cewa da sa su a sa jihu, eh.
Cewa idan gwamna da misalin su gwamna zai yi tafiya, ba wani roadblock.
In gwamna zai tafiya, Ba wani red block, eh, da tsaye da shi.
Saboda haka zai shige ne kawai.
Dai shige ne kawai a ta lahira ma.
Ba wanda zai tsaye da su, shin me ya ɗauko?
Eh, idan nan gwamna ya zo ya wuce ba tsaye da shi ba, wa ya ce wasu kuma ran lahira cewa suka zo wucewa su ma za a ce su wuce kawai? Wa ya je gani, wa ya ba da labari? Wannan duk tatsuniya ne, hayaniya ne kawai, hayaniya ne. Ya za ka auna abin da kake gani da abin da baka taba gani ba? Ta abubuwan tashin kiyama ba a auna shi da duniya, ya fi ƙarfin tunanin mutum. Yanzu dubi dan tashin kiyama, aka ce siraɗi za a haushi kamar sililin gashi ne, ta kai za ka bi. Hankalin ka dai iya kama wannan wani tashin kiyama? Bar ma Allah kawai. Tayyib, bismillah. Amin.
Abin ya zo daidai kan gaba.
Eh, kan gaba.
Kan cewa mutanen ƙauye abin ya yi tsanani
a mutanen ƙauye abin ya yi tsanani a kai.
Game da zancen Iyasa.
Eh.
Sun ɗauki abin kaman sun saka shi ba.
A'a, to dama ka san ai ƙauye dole bata ta yawa, saboda me? Saboda jahilci. Dama irin waɗannan bidiyoyi da shirka suna samun gindin zama ne wurin da babu karatu, wurin da babu tauhidi. An gane? Sun fi samun gindin zama wurin da tatsuniya yayi yawa, wurin da hira kawai yayi yawa, wurin da surkulle yayi yawa, babu littafi, ba karatu. Dole duk abin da aka yi musu karɓa. An gane? In an ce musu in yasi Allah ne, za su yarda. Ko gane ba ne? In an ce yana bayarwa yana hanawa, za su yarda. An ce da in aka ce yayi fushi da kai da ka lalace, za su yarda. Saboda me? Ba su da ainihin karantarwa, ba samu karantarwa ta tauhidi ba. Yawwa, hatta zamanin manzo Allah, mai Qur'ani ya faɗa game da Larabawa: al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdar Allah ya famu hududa ma anzalallah. Allah ya ce Larabawan kawai su suka fi tsananin kafurci da jahilci da rashin fahimtar dokokin Allah. To ya ka gani a wancan lokacin an samu haka? A zamanin manzo Allah aka ce mutanen ƙauye su suka fi tsananin kafurci da rashin fahimta. To me kace yanzu da jahilci yawa, ba annabin, ba manzon, ya riga ya tafi. Saboda haka nan gaskiya jahilci shine babban cuta. Allah ya sauka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Insha Allah gobe daidai wannan lokaci ko kuma bayan sallar tarawih.
Yan uwa masu bibiyan mu, a daidai yanzu muka kawo ƙarshen wannan bidiyo na Sheikh Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Ku ci gaba da bibiyan tashar Musulunci domin samun ilmantarwa da faɗakantarwa da kuma karatukan malaman addinin Musulunci.